إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatun da muke yi na wannan littafi Nahawul Wadih, a kwanakin baya mun tsaya ne a kana wa akhawatiha, kana da yan uwanta, wanda bi iznillahi wa bi aunihi yau za mu tashi daga inna wa akhawatiha. Inna wa akhawatiha, inna da yan uwanta. Wajen kana muka ce kana yakan shiga cikin mubtada ya samu mubtada, yakan shiga cikin mubtada da khabar ya samu mubtada rufa, sannan kuma ya samu khabar nasba. To shi kuma inna akasin abun nan ne, akasin kana ne. Shi kuma in ya shiga cikin mubtada da khabar yakan sama na farkon mubtada nasba ne, sannan kuma ya sama khabar rufa shi kuma. To shi ma yana da ɗan yan uwansa. To malai yake cewa inna da inna, wa anna da anna, wa ka'anna da ka'anna, wa lakinna da lakinna, wa laita wa la'alla tadkhulu ala al-mubtada, suna shiga cikin mubtada wal khabar da kuma khabar. Fatansibul mubtada, sai su ma mubtada nasba fataha kenan, wa yusamma ismaha, sai a kira su da ismu inna ko ka'anna ko lakinna ko laita ko la'alla. Wa tarfa'ul khabar, sai ta ma khabar rufa, wa yusamma khabaraha, sai a kira ta da khabar inna ko ka'anna ko lakinna ko laita ko la'alla. Ko to nan al'amsila, ga misalai. Malaki cewa aljamalu saburun, rakumi yana da matuƙar haƙuri ko. Sai ce innal jamala saburun, innal jamala saburun. Kaga nan daga aljamalu mubtada, saburun khabaru mubtada, da inna ya shiga sai ya zamanto jamal, jamala ko innal jamala saburun. Sai alharamu qadimun, gidan tarihin da dadde ne. Innal harama qadimun, lalle gidan tarihin da dadde ne ko. To kaga wajen lirabi za a ce duka na farkon na mubtada khabar, mubtada khabar. Sai kuma na biyu kuma za a ce inna harfu nasbin wa taukidin. Harfu nasbin, ana ce mai harfu nasbin saboda yana samun mubtada nasba, wa taukidin saboda yana ƙarfafa magana. Sannan aljamala ismu inna mansubun, saburun khabaru inna marfu'un. Haka kuma innal harama qadimun, shi ma haka, inna harfu nasbin wa tawqidun, alharama ismu inna mansubun, qadimun khabaru inna marfu'un. Sai al-imtihan qarib, lalle jarabawa ta kusa. Sai ya ce alimtu anna al-imtihana qaribun, na san lalle jarrabawa ta yi kusa. Ko kun ga al-imtihanu qaribun, alimtu anna al-imtihana qaribun, da anna ya shiga sai zamanto imtihana ko qaribun, shi kuma ya zauna kamar yadda dama yake ko. Ya azharatu nadiratun, filawan ta yi abun nan ko ta nuna ko kuma ta yi ja. Shi ne ke cewa ya surruni anna zaharata nadiratun, yana faranta mun rai akan cewa filawan ta yi abun nan ko. To a wajen li'irabi za alimtu za a ce fi'ilun alim fi'il madi mabni ala sukun litisali bi ta'il mutaharrika, wa ta'u mutaharrika damirun barizun muttasilun mabniun ala dhammi fi mahalli raf'i fa'il. A wajen malaman Basra kenan. Dan Kufa kuma su ce alim fi'il madi mabniun ala al-fatha lakin sukina litawali al-amsal ko litawali al-harakat, hatta usuma fa'il. Sai anna harfu nasbin wa tawkidin, harfu nasbin wa tawkidin shima al-imtihana ismu anna mansubun, qaribun khabaru anna marfu'un. Sai azharatu nadiratun, yasurruni anna zaharata nadiratun, yasurru fi'l mudari'un marfu'un litajarrudihi min an-nawasib wal jawazim. Sai wa fa'ilu damiru mustatirun jawazan taqdiruhu huwa, wan nunu nunu wiqaya, akan ce wata nunu wiqaya saboda tana hana suna samun kasra, saboda suna baya samun kasra gaba ɗaya, kwata-kwata suna baya samun kasra. To shi za a ke ce nunu wiqaya ko. Sai ya'un shi kuma damirun ne mabni ala sukun fi mahalli nasb maf'ulun bihi. Sai anna harfu nasbin wa tawkidin, harfu nasbin akwai abin da muka manta, harfu nasbin wa tawkidin wa masdarin ko. Sai az-zahrata khabaru ismu anna mansubun, nadiratun khabaru Anna, khabaru anna marfu'un. To nan ana tunda an ce wa masdarin, ana fitar da masdari, sai ya zama to wal masdarul mu'awwal na farkon alimtu, wal masdarul mu'awwal min anna wasmiha wa khabariha fi mahalli nasb maf'ulun bi taqdiruhu alimtu qurba limtihan. Sai na biyu kuma wal masdarul mu'awwal min anna wasmiha wa khabariha fi mahalli raf'i fa'il taqdiruhu yasurruni nadaratu zahara. To sai alkitabu Ustaz, littafi kamar malami yake. Sai ce ka annal kitaba ustazun, kai ka ce littafi malami ne ko? Alqamaru misbahu, wata kamar fitila ne ko? Ka annal qamara misbahun, kai ka ce kamar wata fitila ce. To nan kun ga farko dai mubtada da khabar, mubtada da khabar. To sai ka anna shi ana kiran shi harfu nasbin, harfu nasbin wa tashbihin, harfu nasbin wa tashbihin. Alkitaba ismu ka anna mansubun, ustadu khabaru ka anna marfu'un. Ka anna alqamara misbahu, shi ma haka, ka anna harfu nasbin wa tawkidin, harfu nasbin wa tashbihin, harfu nasbin wa tashbihin. Alqamara ismu ka anna mansubun, misbahun khabaru ka anna marfu'un. To sai al-asasu qadimun, kayan ɗakin tsofaffi ne. Sai ce albaitu jadidun, gidan sabo ne, lakin al'asasa qadim, sai dai kayan ɗakin kuma tsofaffi ne ko? Sai ce al-khasairu qalilatun, al-khasairu qalilatun, asaran da aka yi ɗan kaɗan ne. Shabbatin naru, wuta ta kama, lakin al-khasairu qalilatun, sai dai hasaran da aka yi kuma ɗan kaɗan ne. To nan dai farko mubtada da khabar kamar yadda muka bayani. To sai na albaitu nan mubtada'un marfu'un, na biyu jadidun khabar mubtada marfu'un. Sai lakinna, shi kuma ana kiran lakinna harfu nasbin wastidrakin, riskar da magana, sai dai gidan ko ga an ce gidan sabo ne, sai dai shine abin da ake nufi da istidrak kenan ko? Yawwa, lakinna harfu nasbin wastidrak, al asasa ismu lakinna mansubun, qadimun khabaru lakinna marfu'un. Sai shabbatin naru, shabba fi'l madi mabni ala al-fath la mahalla min al-i'rab wa ta'u alamatu ta'anis, lakin hurrika mabni ala sukun, lakin hurrika litiqa'i sakinain, an-naru fa'ilun marfu'un. Lakinna harfu nasbin wastidrakin mabni ala al-fath la mahalla min al-i'rab, al-khasa'ira ismu lakinna mansubun, qalilatun khabaru lakinna marfu'un. Sai alfakihatu, alfakihatu nadijatun, kayan marmarin sun nuna ko? Laital fakihata nadijatun, ina ma da kayan marmarin su furut kenan, ina ma da sun nuna mana ko? Sai na gaban alqamaru tali'un, wata ta fito. Laital qamara tali'un, ina ma da watan, ina ma da a ce watan ta fito, ya fito. To nan mubtada da khabar. To wajen li'irabi kuma laita akan ce mai harfu nasbin wa tamanni, harfu nasbin wa tamanni, saboda shi yana nuna buri, ina ma da, kamar yadda wani ya ce laita shababa ya'udu fa akhbirahu bima fa'ala al-mashibu, ina ma da samartaka zai dawo in bashi labarin abun da tsufa ya mu ko. To shine ake kira laita. Laita shi ana kira harfu nasbin wa abun nan, harfu nasbin wa tamanni. Alfakihata ismu laita mansubun, nadijatun khabaru laita marfu'un ko? Sai laita alqamar tali'un, su ma haka za a faɗa. Sai alkitabu rakhisun, littafin mai sauƙi ne ko? La'alla alkitaba rakhisun, ba mamaki littafin bai da abun nan ko? Ba mamaki littafin mai sauƙi ne. Sai almaridu na'imu, mara lafiya yana bacci. La'alla almarida na'imu, ba mamaki mara lafiya yana bacci ko? To sai wajen wannan mubtada da khabar na farkon, sai la'alla shi kuma na kira harfu nasbin wa taraji, harfu nasbin wa taraji, saboda kamar mutum yana idan ma ba wancan tamanni buri ne, shi kuma wannan la'alla maybe, kila dai haka, ana expecting haka ko? La'alla shine ce la'alla harfu nasbin, harfu nasbin wa taraji. Alkitaba ismu la'alla mansubun, rakhisul khabaru la'alla mansubun. Haka wajen la'alla almaridu na'imu shi ma haka za a yi. To wannan shine takaicin takaitawa akan wayannan abubuwan nan, wayannan inna wa akhawatu hadin nan. Kawai abin da ake so mutum ya riƙe su, ya haddace su. Inda suka shiga cikin mubtada to suna samun mubtada khabar, A mubtada nasba, sannan su samun khabar kuma rufa. Shikenan, mutum ya riƙe su, shikenan. In kana karatun littafin rubutun Larabci, ko da ba a yi wasali ba, ba ruwanka. Kawai inna na zuwa cikin mubtada da khabar, ka san aikin su. Kana na zuwa, ka san aikin su. Huruful jarri in suka zo, ka san aikin su. To karatun nahwu yayi amfani kenan. To shine abin da za mu faɗa game da wannan darasin na Allah subhanahu wataala taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.